Tori Allah, tori Annabi, Tinubu jagaba, tori Allah, tori Annabi Ahmadu, tori Allah, tori Annabi, ka ji tausayin 'yan ƙasa, ka ji tausayin 'yan Najeriya, musamman ka ji tausayin 'yan Arewa. Shinkafa ko masara wai tirela 20 an bayar. Ka duba Kano da muke da 44 local government, ka duba yawan al'ummar da muke da su a Kano. Wannan abin da aka bayar shine zai magance? Kawai a fitowa da hanyar da talaka zai je ya fita kasuwa cikin kwanciyar hankali, ya zo ya siyo abinci, ya siyo shinkafa buhu ɗaya, ya siyo taliya katan ɗaya, ya siyo makaroni, ya siyo fulawa, ya zo ya ajiye, ya ci abincinsa cikin kwanciyar hankali. Ina ganin wannan shine mafita.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo ne kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Tori Allah, tori Annabi, Tinubu jagaba, tori Allah, tori Annabi Ahmadu, tori Allah, tori Annabi, ka ji tausayin 'yan ƙasa, ka ji tausayin 'yan Najeriya, musamman ka ji tausayin 'yan Arewa. Wannan hali da 'yan ƙasa suke ciki ba abu ne mai daɗi ba. Duk mutumin da ya waye gari yau ya san ana cikin wani hali, ana cikin wani yanayi a wannan ƙasa. Yau ta kai ta kawo jallin da har 'yan ƙasa, 'yan Najeriya sun fara tsintar tafasa, abin da ko dabbobi ba sa ci. Yau 'yan ƙasa sun fara tsintar tafasa suna ci a matsayin abinci. Yau in ka bi titunan garin nan, in ka bi ƙauyukan da muke da su a garin nan, tafasa garin nan ta ɗauko hanyar ƙarewa saboda yadda ake cinta a garin nan. Fi sabilillahi, abinci ya gagari talaka, nema ya gagari talaka. Mai girma shugaban ƙasa, dan Allah dan Annabi, jagaba, ka ja da mu baya, ka mai da mu inda ka ɗauko mu, in dai ci gaba ba zai samu ba a wannan ƙasa. Babu gaira babu dalili, ban ga dalilin da zai sa al'umman Najeriya an zo an ƙaƙaba muku talauci ba, an hana ku yadda za ku nema ku siya abinci da kanku, an hana ka yadda za ka iya sayan abinci ka ajiye a gidanka, an zo an bige da baka abincin palliative kwano uku, kwano huɗu. Ina zai kai ka? Ina wannan abincin zai kai ka? Babu gaira babu dalili an kakaba mutane talauci. Duk da dai cewar su ma talakawan da laifinsu. Nan muka zo musu da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Tinubu ya zo musu da taliya da atamfa, suka ɗauki taliya da atamfa. Yanzu gashi sun jefa mu cikin halin haula'i, sun jefa mu cikin halin taliya ce sanadi. Amma duk da haka muna kira ga mai girma shugaban ƙasa, dan Allah dan Annabi, a tausaya wa al'ummar Najeriya. Wallahi ana cikin wani hali.
Wai baka gani, duba da ana cewa gaba ɗaya duniya ce yanayin ya ɗan canja, ba wai iya Najeriya bane ba ake cikin matsin tattalin arziki, duk ƙoƙarin da kuma shi shugaban ƙasa yake na ƙoƙarin ganin ya raba tallafi da abinci da abubuwa da zai rage wa talaka raɗaɗi, duk wannan ba abin a zo a yaba masa bane ba?
Ko duniya ce ta canja ko ba duniya ce ta canja ba, ni dai duniya ta Najeriya, duniya ta kuma Arewa, babu ruwana da ko ina ne canja. Kuma ba haka muke ji ba. Ai ka ɗauko ƙasashen da muke da su a Afirka mana, haka suke fama da wannan yanayin rayuwa da za a ce duniya ce. Kuma maganar da kake na ba da tallafi ba shine mafita ba. A ɗauko maka hanyar da za ka samu kuɗi ka je ka sai abinci da kanka ya fi a zo a baka. Alhaji fa an gaya mu, na gaya muku, an kakaba mana talauci ne na babu gaira babu dalili. Wannan abinci da ake raba kwano ɗaya, kwano uku na palliative ba zai kai ba.
To wannan ba a ce laifin gwamnoni bane ba suke raba wannan ba kamar yadda aka bayar?
To a hakan ma wasu gwamnonin masu imani su suke iya rabawa. Alhaji, an ɗauki wata shinkafa ko masara wai tirela 20 an bayar. Ka duba Kano da muke da 44 local government, ka duba yawan al'ummar da muke da su a Kano. Wannan abin da aka bayar shine zai magance? Kawai a fitowa da hanyar da talaka zai je ya fita kasuwa cikin kwanciyar hankali, ya zo ya siyo abinci, ya siyo shinkafa buhu ɗaya, ya siyo taliya katan ɗaya, ya siyo makaroni, ya siyo fulawa, ya zo ya ajiye, ya ci abincinsa cikin kwanciyar hankali. Ina ganin wannan shine mafita.
To an hana talakan fita ne?
Ni ba masani bane ba, kuma ba mai fashin baki bane ba, amma ina da yaƙini idan aka bi waɗannan hanyoyi talaka zai sami sauƙi. Idan aka da tallafin man fetur, talaka zai samu sauƙi. Idan aka saisaita farashin dala da 'yan kamfanoni da 'yan kasuwa za su iya siyan dala a farashi da za su je su saro kaya su zo, talaka zai samu sauƙi. Idan aka dawo da farashi na ita dala da ake cewa subsidy, ita ma aka dawo da shi, talaka zai samu sauƙi. To ya ilahil alamina, idan ba a dawo da wannan ba, ta yaya talaka zai samu sauƙi? Mai yayi tsada, duk abin da talaka yake ta'ammali da shi a ƙasar nan yayi tsada. Ya ilahil alamin, na ake so talaka ya sa kansa? Duk da cewa ina faɗa, mu ma talakawan da laifin mu. Yanzu ɗauko masara, masaran nan a nan muke yin ta a Arewa, a nan muke a kafa muke yin ta, Allah ya ba mu ta. Wake muna yin sa akalla sau biyu Akwai ɗan rani, akwai ɗan damuna, so biyu ake yin sa. Ina ruwan cewar dala da wake da wannan da za su rinka yin tsada? Da cewa mu talaka a cikin mu akwai marasa imani, amma ya kamata mai girma shugaban ƙasa da shugabanninmu, ya kamata gaskiya a duba halin da jama'a suke ciki. Babu gaira babu dalili, ban ce an kakaba mana talauci haka kawai ba, amma dai ka sani al'umma sun gagara. Yau mai ƙaramin jari a garin nan ya cinye jarinsa.
Idan muka
Ni na san, ina zuwa, ni na san mutumin da yake tuƙa mota, motarsa ce ta gagara ya koma babur. Yanzu babur ɗin ma ya gagara, keke yake hawa. Jarin nasa yana yin ƙasa, mai yayi tsada, babu kuɗi, in ka fita kasuwa babu ciniki, kaya sun yi tsada, ga yara. Idan ba a tausaya irin waɗannan al'umma ba, ina ake so a je?
Idan muka dawo ƙasa, siyasar ƙaramar hukumar ku, an jiyo kamar a ce ko an kore ku ne, an daina jiyo ɗuriyar ku gaba ɗaya. Me gaskiya ne?
So aka kora?
Ku.
Musuwa?
Da ana jiyo ku, ku ne riƙe da jam'iyya, ku ne riƙe da ƙaramar hukumar Dala.
Shi ne ce musuwa, ai mu 'yan jam'iyyar NNPP ne, 'yan Kwankwasiya ne, musuwa.
A to kai?
Ni ɗan jam'iyyar NNPP ne, kuma ni ɗan Kwankwasiya ne har gobe. Mutum da gidan ubansa za a kore shi?
Ta ana jiyo ana ta rabo, amma an kasa ga jiyo sunanka a cikin lissafi.
Eh, ai shi rabo rabo ne, babu wanda ya sai ya ci rabon wani. Idan Allah ya kaddara za ka yi, za ka amfana a gwamnati, za ka ci rabo. Yanzu ranar da aka ba wa ɗan dumurmur babur, kwanan farin ciki ne, hawaye ne kawai bai zama mun ba na daɗi. Saboda menene? Na tabbatar da ya wahalta wa tsarin, kuma gashi ya amfana. To shi rabo ne, kowa zai sami rabonsa. Sannan mai girma gwamna, ni ɗan ƙaramar hukumar Dala ne, kuma a koda yaushe ina zaƙulo irin abubuwan da ya kamata mu haska maka domin a kawo wa ƙaramar hukumar mu ta Dala ci gaba. Akwai tagwayen ruwa da muke da su a nan titin Kuka Bulukiya. Mai girma gwamna, ina kira gare ka da kuma mai girma MD REMASAB Alhaji Haruna Zago. Wannan hanya ta tushe, an zuba shara a kan titi, an zuba shara har ta kai ta kawo jallin da idan za a kai gawa mutane ba sa iya wuce saboda shara akan hanya. Mai girma gwamna, muna kira da gare ka da mai girma REMASAB, MD REMASAB, da Allah dan Annabi a je a tura. Dama akwai rami a gurin, akwai tagwayen rami da ake cewa, wanda muke kira a kodayaushe, in Allah yadda za a cike wannan rami a samar da abin da za a samar a karamar kuma da dan Allah dan Annabi, mai girma gwamna da mai girma MD REMASAB, a zo a buɗa mana hanya ta wannan shara. Sannan mai girma gwamna, kamar yadda na ga ana ta dashen bishiyu, ana ta dashen bishiyu, alhamdulillah, na ji daɗin wannan dashen bishiyu da ake yi, amma akwai inda ya kamata a dasa a nan nan kusa, ba sai an je ƙauyuka ba. Mai girma gwamna, akwai unguwar da take Jajira da mahaɗar Tudun Rubuɗi, wadda ta haɗa da Ungwaggwa da Minjibir da Dala da Fage, duka ta haɗa wannan local government ɗin. Al'umma wannan yanki suna fama da zaizayar ƙasa. Da ka gangara ka wuce makabartar nan da za ta kai ka Jajira ko Tudun Rubuɗi, akwai guri da yake fama da zaizayar ƙasa. Kamar yadda na ga mai girma gwamna ana ta da shan bishiyu, alhamdulillah, na ji daɗin wannan abu. Ina amfani da wannan dama da kira ga mai girma gwamna da waɗannan yanki a taimaka su ma a je a dasa musu, kuma a shawo kan matsalar da zaizayar ƙasa da ake fama da wannan guri. Sannan akwai titin da ya tashi daga nan kan kwanar gidan kara, ake cewa kurna gidan kara, wanda ya gangara Tudun Rubuɗi. Mai girma gwamna, idan aka yi ruwa a wannan hanyar, babur ɗan sau, ba babur mai kafa biyu ba, har waɗuwa yake ya tuntsire. A tausaya wa al'umma wannan yanki, domin wannan yanki akwai al'umma da dama a cikinsa. Shi ma wannan yanki ya haɗa local government wajen uku ko huɗu, ya haɗa Dala, Minjibir da Ungwaggo. Ya kamata mai girma gwamna a taimaka a dubi al'ummar wannan yanki domin a samar musu da wannan titi.